Saboda sperm ɗin da namiji zai zuba wa mace shi yake buɗa mata jiki, yake ƙara mata kowane ɓangare na jikinta. Tamkar yadda ɗa zai zauna a cikin cikin mahaifiyarsa, haka zai kasance. Amma wasu ba sa ganewa, wata ma duk wawanci tana yi, sai ta shigo cikinku ta zauna, ita ba ta yi, ta gama jin sirrinku ta fita waje ta yaɗa ku. Ko kuma in tana yi tana da ciki, ta rasa yadda za ta cire. Baki san yadda ake ki cire ba ne kike zuwa kike harka da wasu maza? Gashi ma abin da yanzu ya zama ruwan dare a ƙasan nan, ko in ce a faɗin duniyan nan. Manya-manyan masu kuɗi su suke amfani da 'ya'yan mutane su ɗau kuɗi mai yawa su ba su. Suka san meye suka je suka yi, da wa suka yi harka, da wa suka yi mu'amala, wata cuta gare su ko ba su da shi. HIV aka sa maka, an gama da kai. Balantane yanzu abin ta zama ruwan dare ma, cutan sanyi da ake fama da shi, mutum ya lalata wa mace gaba, ba dama ki samu. Wasu sun rinƙa cewa infection, infection, wata zun ba ruwan infection. Harkar da kike yi shi ke zuwa wannan sperm ɗin da namiji zai zuba miki, shi zai zo ya kasance miki matsala a cikin jikinki. Saboda da in yayi yawa shi ke kawo miki gabanki, ya zo a lalata miki gabanki ta dinga wari. Duk macen ta kasance gabanta na wari, to me ta take nan? Ta tashi aiki kenan, ba ta da wani qualities. Saboda me yasa? Shi wanda ya mata wannan abin zai ce, ƙyale ta, tunda na riga na gama samun abin da zan samu, yanzu me za a gaya min? Ba abin da za a faɗa min. Ko daga kin zo wucewa, wancan yarinyar kun san so nawa nake cin ta ko wani abu? To ko ma za ki yin, saboda ai ba an ce ka yi ba ne, kuma ba ya zame dole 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 ke ƴa mace sai kin yi ba. Amma wasu sai su zanne cewa, ai ni ina aiki, aikin.